بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun tsaya aya ta 58 a cikin suratu Al-Baqara. A cikin jerin gwanan Allah subhanahu wataala yana lissafo mana ni'imomin da yawa banu Isra'il da yadda suka kafirce. A jiya na ce watakila na zo da jadwali na irin ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya yi wa banu Isra'ila tun daga farkon wannan sura zuwa wannan ayar da muka tsaya, amma ban samu ba, watakila sai nan gaban Allah ya yarda. Ban yi alƙawarin wata rana ba, amma da insha Allah zan yi ƙoƙarin na yi a irin ɗimbin ni'imomin da ba a taɓa yi wata al'umma a duniya ba in ba banu Isra'ila ba. A nan Allah subhanahu wataala yana cewa wa iz qulna dukhulu hadhihi alqarya. Tuna lokacin da muka ce wa banu Isra'il udkhulu hadhihi alqarya, ku shiga wannan gari, fakulu minha, ku ci daga cikin wannan gari, haisu shi'tum, diyan da kuka ga dama, ragadan, arziki mai yalwa a wadace, wadkhulul baba sujada, amma ku shiga ƙofar kuna masu sujada, wa qulu hiqqatun, ku ce ya Allah sarayar mana da zunubinmu, abinda kawai za ku kenan, ku ce ya Allah sarayar mana da zunubinmu, naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku zunubanku, wa sanazidul muhsinin, kuma da sannu za mu ƙara wa waɗanda suke kyautatawa a cikin ibada da cikin bautar Allah subhanahu wata'ala. Fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum, kash, amma sai waɗanda suka yi zalunci suka canza magana da aka gaya musu, suka canza magana watar wadda aka ce su yi. Fa anzalna ala alladhina zalamu rijzan, sai muka saukar da azaba akan waɗanda suka yi kafirci, suka zalunci kansu, mina sama'i, daga sama, bima kanu yafsuqun, saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Wannan shine tafsirin ayar, wato a dunkule. Allah subhanahu ta'ala yana ba mu labari cewa ku shiga wannan alƙarya. To wace alƙarya ce? Malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce wato wani gari ne a Filistin, ana ce masa Araiha in ban manta ba. Wasu kuma malaman suka ce a'a, Baitul Maqdis ne wannan garin. Dalili kuma shine Allah subhanahu wataala yana cewa a ya qaumi, Annabi Musa yana cewa ya qaumi udkhulu, ya qaumi udkhulu al-ard al-muqaddasata allati kataba Allah lakum, ya ku mutane na ku shiga tsarkakakkiyar ƙasar nan da aka rubuta muku. To saboda haka wannan tsarkakakkiyar ƙasa ita ce Baitul Maqdis. Allah subhanahu wataala ya umarci banu Isra'ila cewa ku shiga Baitul Maqdis, ita ce alƙarya a nan. To in kun shiga mai zai faru? Fa kulu min, ku ci daga cikinta. Allah subhanahu wataala bai hana ta abinci ba. Allah subhanahu wataala da ya sa su shiga wannan gari sai ce fa kulu min haythu, kamar a ce shiga wannan garin duk abin da kaga dama ka ci. Wannan ai ni'ima ce. Bayan laifuffukan da suka jibga suka jibga a baya, amma yau a zo a ce ku shiga Baitul Maqdis kuna cin yaƙi da garin, sa'an nan kuma ku ci abin da kuka ga dama a garin. Fa kulu minha. To akwai ƙari akan wannan ni'imar? Akwai ƙari. Sai Allah ya ce haythu shi'tum, diyan da kuka ga dama. Za a iya cewa ka je ka ci abinci a nan garin, amma wanda yake a cikin misali shinge kaza da kaza da kaza kawai, sauran kada ka ɗanɗana. Ko kuma ka ci abinci amma ‘ya'yan itatuwa kaɗai, ko ka ci abinci amma dafaffe kaɗai. Amma sai Allah ce haithu shi'tum, diyan da kuka ga dama, saboda ƙarin ni'ima akan ni'ima, ku shiga ku ci abinci sa'an nan yadda kuka ga dama. Allah sai kuma ya ƙara ragadan, ƙarin ni'ima hawa na uku, fa kulu minha ɗaya, haithu shi'tum biyu, ragadan uku, wato ragadan irin a wadace ɗin nan, duk yanda abinci yake a ci a sha abin da aka dama a bishasha da abinci cikin arzikin Allah subhanahu wataala, halalan tayyiban, halal ne mai daɗi. Haka Allah subhanahu wataala ya umarci banu Isra'il cewa ku shiga wannan gari ku ci abin da kuka dama yanda kuka ga dama a wadace. Allah ya ce wadkhulul baba sujada, amma ga sharaɗin shiga wannan gari, sharaɗi, ina fatan gane, sharaɗai ne guda biyu. Ɗaya sharaɗin na aiki ne da gaba, ɗaya sharaɗin kuma na aiki ne da me, da harshe. Wadkhulul baba sujjada, ku shiga ƙofar kuna masu sujjada. To wace ƙofa ke nufi? Shine ƙofar garin, ko ku shiga ƙofar garin kuna masu sujjada.
To sai wasu malaman suke cewa yaya mutum zai ringa shiga yana sujada? Kaga ai ba a sujada ana tafiya. Wadkhulul baba sujada, ku shiga ƙofar garin kuna masu sujada. Malamai suka ce a'a, daga sun zo ƙofar garin ne za su sunkuya su yi sujada, shikenan sun kwatanta umarnin da Allah subhanahu wataala ya umarce su. Wannan shine ma'anar wadkhul baba sujada. Kuma fassara wannan ita fa ƙarfi akan waɗanda suka ce ai wadkhul baba sujada abin da ake nufi ku shiga ƙofar kuna masu kaskantar da kai. Dama ku shiga duk inda ka ji sujada ai akwai kaskantar da kai. To amma dai yanda Allah subhanahu ta'ala ya kira sujada, bai kamata ka juyar da ma'anar ka ce abin da ake nufi shine kaskantar da kai ba. Ba wai ana nufin sujada ta goshi ba, ana nufin ku shiga ƙofar kuna masu kaskan da kai, kuna masu godiya ga Allah saboda ni'imar da Allah ya muku na shiga Baitul Maqdis da kuma abincin da ya ce ku ci yanda kuka dama a wadaci. Saboda haka abin da ake nufi da sujada a nan, sujada dai ta sa goshin su a ƙasa, su yi wa Allah subhanahu wataala godiya ta Allah subhanahu wataala ya ba su wannan baiwa. Wannan shine sharadi na farko, cewa su shiga suna masu sujada. Sharadi na biyu, wa qulu hitta, ku faɗa da harshen ku hitta, sarayar mana, sarayar mana, wanke mu daga zunubi ya Allah, shine ma'anar hitta. Daga hatta ya huttu, kayar da abu, wato kayar mana zunubin mu ya Allah, gafarta mana. In dai kuka yi waɗannan sharaɗin biyu, naghfir lakum khatayakum, duk abin da kuka yi a baya za mu gafarta muku, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Naghfir lakum khatayakum, atake za mu gafarta muku zunuban. Allah bai ce thumma ba'da dhalika naghfir lakum khatayakum sannan ba, a kawai wa tkhul babu sujadan naghfir lakum khatayakum. Ku shiga wannan ƙofa kuna masu sujada, sa'annan ku ce sarayar mana, kuna faɗin kuna yin waɗannan abubuwa guda biyu, ɗaya da gaɓar ku, ɗaya da harshen ku, naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku gaba ɗayan zunubi. Duk wanda ya ji wannan garaɓasa, me ya kamata? Rige rige, ba wani abu ne mai wahala ba. Sujjada, hitta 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 ya Allah, shikenan zance ya kare. Amma saboda taurin kai da taurin kashi da kunnen kashi na Banu Isra'il ba su yi haka ba. To me suka yi? Allah ya ce wa sanazidul muhsinina, bayan abin da muka ce za mu na ci daga ni'imar Allah, yanda kuka ga dama ku ci abincin, yanda kuka ga dama, ba a yi muku wani kaidi ba, ba a yi muku wani tarnaki ba. Sa'an nan kuma ragadan za ku ga abincin a wadace kaca-kaca, ku ci ku ƙoshi. Sai ce wa sanazidul muhsinin, akwai wasu nau'ikan ni'iman da ba ku taɓa ji ba, ko nan ku bai taɓa ji ba. In muka ga dama sai mu ƙara muku wasu ni'imomin kala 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 kala. To a wata sura Allah yake cewa naghfir lakum khati'atikum, anan kuma naghfir lakum khatayakum. Me bambancin su? Bambancin su duk ɗaya ne, ba wani bambanci. Amma kalma ɗaya a larabci takan zo da jam'i kala kala. Kamar annabiyu, annabi, tana iya jam'inta ya zama al'anbiya, takan kuma zama mai annabiyuna. Kalma ɗaya ce, amma takan yi jam'i kala kala. To haka ma al-khati'a, kuskure ko zunubi, naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku zunuban da kuka yi a baya. Zaka iya jam'inta akan al-khataya, zunubai da yawa, ko kuma a jam'inta al-khati'a. To duk ta zuwa alqur'ani, domin alqur'ani Allah yana jujjuya ma'anoninsa, baya tafiya kai haka kullun kashi iri ɗaya, sai ringa wata rana ya canza wannan, wata rana ya canza wannan, wata rana ya canza wannan, domin ka ji daɗin karanta shi, kada ka gaji da shi. Subhanahu wata'ala haka ya tsara alqur'aninsa. Naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin, kuma tabbas za mu ƙara wa masu kyautatawa. Inda kuka kyautata abin da muka gaya muku, to shikenan za mu ƙara muku. To me ya faru? Gashi dai an ba su sharadi, me ya faru? Fabaddala alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum. Waɗanda suka yi zalunci masu kunnen ƙashi sai suka canza maganar magana watan wadda aka gaya musu. An ce musu wa qulu hitta, ku ce Allah sarayar mana da zunubinmu, sai wai suka tafi suna alkama alkama alkama, saboda tsabar izgiri ga Allah subhanahu wataala. An ce ku ce Allah gafarta mana, ku ce hitta, sai suka ce hinta hinta hinta, alkama alkama alkama. A'udhu billahi minash shaitan, a'udhu billahi minash shaitan. Allah ya gaya musu magana ta harshen Annabi Musa.
Ba irin mu ba yanzu da ba mu ga annabawa ba, mu ga waɗanda suka ga annabawa ba, mu ga waɗanda suka ga waɗanda suka ga annabawa ba. Wahayi muke ji na Allah subhanahu a'a su ga Annabi Musa a gaban su. Allah ya masa wahayi, ya gaya masa abin da za su faɗa wa qulu hitta, Allah yana ce muku ku ce hitta, amma sai su ce hinta, sai su ƙara nono saboda tsabar izgili da Allah subhanahu wataala. To a nan Allah ya gaya mana abin da suka yi na canza, wannan canza aiki ne ko canza magana? Canza magana. To ya suka canza aiki? Domin Allah ya ce mana wadkhul baba sujada, ko ku shiga ƙofa kuna masu sujada. To ya suka canza? Kawai sai suka shiga ƙofa suna jan duwawunsu, suna ɗaga kansu sama, suna cewa hinda hinda hinda. Banu Isra'ila, ku sa kanku a ƙasa, sai suka sa duwawunsu a ƙasa suna jansa. Dakhalu ala astahihim, sai suka shiga suna jan ƙugunsu a ƙasa, izgili ga Allah subhanahu wa ta'ala. Suka canza maganar, suka kuma canza aikin. Wa'annan mutane ai sun cancanci azaba, sun cancanci azaba. Sai Allah ya ce fa anzalna ala alladhina zalamu, sai muka saukar akan waɗanda suka yi zalunci rijzan, wata azaba, minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsuquna, saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Da me ake nufi da fasikanci? Fasikanci shine abin da zai sa mutum ya yi zunubi amma ba zai fitar da shi daga musulunci. To amma aka ce wa kafiri yana fasikanci, to wannan kafirci. Haka malamai suka ce, inda ka ji alfusuq min alkafiri fa huwa kufr, min ghairi almuslimin fa huwa. Duk sanda ka ji ma kanu yafsuquna, to wani aiki suka yi na kafirci. Ina ba ta gane. Me Allah ya ce?
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah saka da alkhairi ma. Kafin mu ƙara gaba, Allah ya ce fa badala alladhina zalamu, sai waɗanda suka yi zalunci suka canza magana watar wadda aka gaya musu. Kun ji an ce zalunci ko fa badala alladhina me zalamu. Sai Allah ya ce qawlan ghayra alladhi qila fa anzalna ala alladhina me zalamu. Wato idan mutum ya magana kamata ya yi lamiri, kada ya ƙara maimaita irin wannan magana. Misali yadda na taɓa da misali, Muhammadu ya shigo masallaci, sai Muhammadu ya yi sallah, sai Muhammadu ya ruku, sai Muhammadu ya zauna, sai Muhammadu ya ɗauko Ƙur'ani, sai Muhammadu ya buɗa, sai Muhammadu ya ci gaba da jin tafsiri. Kun ga ai can maimaicin ya yi yawa ko ba balaga a ciki. Kuma ce Muhammadu ya shigo masallaci, sai ya yi raka'a biyu, sai ya ɗauko Ƙur'ani, sai ya buɗa, sai ya ji tafsiri. Ina fatan gane. To in ka ji Allah subhanahu ta'ala ya maimaita kalma, to akwai ma'ana, akwai ma'anar da yake so ya wato ya isar. Wato Allah subhanahu ta'ala ya maimaita zalamu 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 a nan ne domin ya nuna ƙarfin zaluncin nasu. Wanda za a ce wa Allah subhanahu ta'ala ya ce ka ce kaza, kai shi kuma ya canza, ya ce ka sujjada, ka jagindi, to wannan ai ya isa mai zalunci, ya kai makura wajen zalunci. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ce badalal ladina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum fa anzalna 'ala alladhina zalamu. Kamar yadda Allah subhanahu ta'ala yake cewa faqtulu fatubu ila bari'ikum, ko faqtulu anfusakum dhalikum khairul lakum 'inda me bari'ikum, bai ce indahu ba. Wa to saboda haka ku kashe kanku, ku tuba ya zuwa mahaliccinku, wannan shi yafi alheri ga mahaliccinku, shi yafi muku alheri a wajen mahaliccinku. Sai Allah subhanahu ta'ala ya maimaita bari'ikum bari'ikum, wanda zai iya cewa zalikum khairul lakum indahu, wannan shine ya fiye muku alheri a wurinsa jalla jalaluhu subhanahu wataala. Amma sai Allah ya ƙara cewa ku tuba ya zuwa mahaliccinku, wannan shi ya fi muku alheri a wajen mahaliccinku. Ya ƙara maimaitawa wala talbisul haqqa bil batil, Wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. To irin wannan akwai a Qur'ani da yawa. Allah subhanahu ta'ala in yana so ya jaddada ta ma'ana sai ya maimaita lafazi. Ba hasho ba ne, ba cikon benci ba ne. Subhanahu ta'ala duk alqur'ani babu cikon benci. Kowace kalma kaji an maimaita, an maimaita, zaka ji kissoshi ana ta maimaita su, kowace da akwai ma'anarta. Kuma ba a gajiya da maimaici na alqur'ani cikin hikimar Allah subhanahu ta'ala. Sai Allah ce wa idh istasqa Musa liqaumihi, yanzu kuma ga wani sabon faifai, sabon shafi fes na rigimar banu Isra'ila da kankan basu da ƙin jinsu. Wa idh istasqa Musa liqaumihi فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. Kafin Allah subhanahu ta'ala ya faɗi kankan bar, sai da ya faɗi wata babban ni'ima da ya musu. Su da ma haka suke, sai kai musu rana sai su yi muku dare. Aw, haka ne ake cewa. Sai kai musu rana, malam, rana ai tafi gani da abubuwa. Ko in kai musu rana sai su yi maka mai dare, haka suke. Sai kai musu ni'ima sai su kafirci. To bari mu ji wata irin ni'ima wadda da wahala ka ji irinta a cikin al'umman da suka gabata. Wa idh istasqa Musa liqaumi, tuna lokacin da annabi Musa ya nemi ruwa ga mutanensu, ya nemi shayar da mutanensu ruwa, mutanensa ruwa. Al-istisqa shine roƙon ruwa, ina fata an gane. Fa qulna idrib bi'asaka al-hajar, sai muka ce yi duka da sandar akan wannan dutsen. Fanfajarat min 12 aina, sai idaniyar ruwa 12 suka bulbulo daga wannan dutsen. Qad alima kullu unasin mashrabahum, kowace jama'a ta san mashayarta. Kulu washrabu min rizqillah, ku ci ku sha daga arzikin Allah, wala ta'thaw fil ardi, amma kada ku yi barna a bayan ƙasa, mufsidina, kuna masu yin barna. Wannan ita ce fassara a dunkule ta wannan aya ko lokacin da Annabi Musa yana tafiya da mutanensa sai ishirwa ta kama su. Ishirwa ta kama su, suka zo suka ce ya Musa, kai mana addu'a Allah subhanahu ta'ala ya shayar da mu ruwa. Ina fatan gane. To wannan ma Allah subhanahu wa ta'ala bai soke ta ba a wannan al'umma, neman ruwa da roƙon ruwa bai soke ta ba, ko ba haka ba? Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk sanda suka ji fari, suka ga babu ruwa, su yi roƙon ruwa. Wannan roƙon ruwan za a iya yi da addu'a kaɗai, ina fatan gane. Kai addu'a kaɗai, kana masallaci ko kana gidanka, ya Allah Ubangiji ka ba mu ruwa, ina fatan gane. Sannan za a iya yin roƙon ruwa akan mimbari, kamar yadda wani balaraban ƙauye ya fito a bakin ƙofa ya ce ya Rasulullah, halakatil amwal, dukiya fa ta halaka, dabbobi sun halaka, ud'u Allah an yusqiyana, ka roƙar mana Allah ya shayar da mu ruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi yana kan mimbari sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah ka ba mu ruwa. Sai na ana suke cewa wallahi tallahi sama ta yau take. Kawai muna ɗaga kai sai muka ga wani ɗan girgije kamar turs, kamar mai turs shine garkuwa, inda ka san garkuwar da za ta kare mutum daga kibiya ko ba shi da wani faɗi. Kawai sai muka ga sama ta narke da ruwa. Da aka fara ruwa, da mutane suka fito daga masallaci sai neman alkin, sai neman mafaka. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ana gudu sai ya fashe da dariya sallallahu alaihi wasallam. Murnar Allah subhanahu ta'ala ya yi ya roƙar masa me addu'a kwana ɗaya. Misali yaushe ake yin huɗu ba a minbari? Juma'a ko Asabar, Lahadi ruwa, Litinin ruwa, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a ruwa bai ɗauke ba. Kuma sai ya dawo, da ba ana halaka ne saboda me? Rashin ruwa. Yanzu kuma sai ya zo ana halaka, dabbobi na halaka, mutane na halaka saboda me? Ruwa. Sai ga wannan balaraban kawai. Sai na ana sai ce ban sani ba shine ko wani, amma a inda wancan ya tsaya da siffar wancan haka wani balaraban kawai ce ya Rasulallah. To kuma fa yanzu kuma halakatul amma.
Kuma fa yanzu dabbobi sun halaka, mutane sun halaka, saboda haka yi mana addu'a Allah ya subhanahu ta'ala ya janye mana. Zana sallama sai sake daga Allahumma hawalaina wala alaik, Allahumma ala al-akam wal ashjari wa manabiti shajar. Yace ya Rasulullah, aje ai wa tsaunuka, ya ce astaghfirullah, ya ce ya Allah, inji manzon Allah sallallahu alaihi, ya Allah, aje ai wa tsaunuka, aje ai wa duwatsu, aje ayi wa mabubbugar ciyawa. Ya Allah Ubangiji, gefen mu dai ba akan mu ba, gefen mu. Shikenan sai aka yanke ruwan. Ina fata an gane. Wannan shine kalar roƙon ruwa na nawa? Na biyu. Ana yi da addu'a, ana yi akan mimbarin juma'a ko? Sai kashi na uku shine ana yi a yaushe? Ana yi a bayan gari, sallah ta musamman da ake yi ta roƙon ruwa. Ina fata an gane. Ya Allah Ubangiji, shayar da mu. To wannan istisqa, neman ruwa, roƙon ruwa, akwai a shari'ar suwa Annabi Musa. An soke ta wannan shari'ar? Ba soke ta. Ina fata an gane. Wa idh istasqa Musa, sai Allah ce liqaumihi, ga mutanansa. Me yake nuna wannan? Wannan yana nuna shi bai ji ishirwar ba. Domin ba a ce wa idh istasqa Musa liqaumihi wa li nafsihi ba, a ce tuna lokacin da Annabi Musa ya nemi ruwa ga mutanensa da kuma kansa. Wannan sai ya kama da irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin sahabbansa na cewa Allah subhanahu wataala yana shayar da shi. Ta rana ya ga mutanensa suna yin Wisal, suna haɗe azumi da azumi. Su yi wannan azumin, idan rana ta faɗi ba za su sha ruwa ba sai gobe. In gobe ta yi ma ba za su sha ruwa ba sai yaushe? Sai jibi. Manzan Allah sallallahu alaihi sai ga suna galabaita saboda ƙarfin imaninsu, sai ya hana su yin wusa. Yace daga rana ta faɗi to kar wanda ya ƙara wucewa yayi tazarci. Ba tazarci, an soke tazarci. Amma manzan Allah sallallahu alaihi yana yin tazarci, yana yin wisa. Sai suka ce ya Rasulullah, laqad kunta tanhana 'anil Wisal wa anta tuwasil. Ya Rasulullah, kana hana mu yin Wisal, kai kuma yanzu kana yi. Sai ce inni lastu ka hayatikum, ai ni ba irin ku nake. Innama adallu yut'imuni rabbi wa yasqini. Ai ina zama Allah ne ke shayar da ni, ya ciyar da ni. Saboda haka ko kuma Allah baya shayar da ku, ya ciyar da ku. Saboda haka ni ina yi, amma kuna ana ku. Ina fata an gane. To saboda haka wannan yayi kama da Wisal da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake yi. Shi yasa Annabi Musa shi ma malamai suka fitar da cewa bai ji wannan ishirwar ba, domin an ce wa idh istasqa Musa me liqaumi. Sai Allah ce fa qulna, sai muka ce idrib bi asaka alhajar, buga dutse da sandarka. To fa qulnan nan me take nufi? Domin dai mun san cewa Musa waye? Kalimullah. Musa ya yi zance da Allah subhanahu wata'ala, wato kai tsaye, ba wani shamaki. Allah ya masa magana ya amsa kai tsaye ba shamaki. To shin ma irin wannan mafa kulna sai muka ce idrib, irin zance shamaki ko wahayi aka masa? Wata ayar ta fassara, ko ba haka ba? Allah subhanahu wata'ala yana faɗa, yana cewa me? Wa qatta'nahum 12 asbatan umam wa auhayna ila Musa idh istasqahu qaumuhu me an idrib wa auhayna ila Musa. Sai muka yi wahayi zuwa ga Musa idh istasqahu qaumuhu, a lokacin da mutanensa suka neme shi roƙon ruwa, suka nemi ya shayar da su ruwa, ya addu'a Allah subhanahu ta'ala ya ba su ruwa. To kenan wahayi aka yi, ba Allah ne ya masa magana kai tsaye cewa me ka je ka buga sandarka, ka buga dutse da sandarka. Ina fata an gane, shine ma'anar fa qulna, ai sai muka yi masa wahayi, ba muka yi masa magana kai tsaye ba. Wannan maganar ba ta cikin wanda Allah subhanahu ta'ala yau da Musa kai tsaye, saboda wata aya tana fassara me wata aya. Fa qulna idrib bi asaka alhajar, sai muka ce ka bugi dutse da sandarka. A can kissar baya me Allah ya ce ya buga da sandarsa? Ruwa ko? A yanzu kuma ga wata mu'jiza, shine aka ce ka bugi dutse da sandarka. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yukhrijul hayya min al-mayyit wa yukhrijul mayyita min al-hayy, yana fitar da rai daga matacce, ya fitar da matacce daga mai rai. Ka buga ruwa ya zama tsandauri, yau kuma ana buga tsandauri ya zama ruwa. Subhanahu wa ta'ala. Kenan komai mai yiwuwa ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, sai dai idan bai ga dama.
Komai mai yiwuwa ne a wajen Allah subhanahu wataala, sai dai idan bai ga dama. To gashi da Allah ya masa umarni ya ce me? Ka bugi dutse da me? Da sandarka. Allah sai ya ce fanfajarat min husnata asharata aina, kawai sai idanuwar ruwa 12 suka bulbula daga dutsen.
Ita ce bawul fasiha.
Ita ma tana da cikin fa'ul fasiha, ina fata an gane, tana daga cikin fa'ul fasiha. To amma wanne dutse ne wannan? Wanne dutse ne? Wasu malamai suka ce wani dutse ne a kusa da shi, dutse ne kamar kowane irin dutse, inda suka ji ishirwar, inda ya addu'ar, kawai aka ce bugi wannan dutse. Ina fata an gane. Wasu kuma suka ce a'a, dutse ne na Tur Sinin, dutse ne na me? Tur Sinin. Wato ka je ka Tur Sinin ka buge shi, wataƙila kuna kusa da shi, wataƙila kuna nesa da shi. Wannan dutsen dai ana nufin me? Tur Sinin. Wasu kuma malaman suka shiga kwatanta shi, wani dutse ne yana da kai kaza, yana da baki, yana da kama da mutum, yana kaza, yana kaza, yana kaza, wanda gaskiya waɗannan maganganun duka ba su inganta. Ko dai ya zama kowane irin dutse a kusa da kai, ko kuma ya zama dutsen Tur Sinin. Wannan su ne fassarori biyu wanda suka fi ƙarfi. Amma ka zo ka ce wani dutse ne da yake da kai huɗu, wanda yake da kusurwa kaza, amma yana kama da mutum, shi Allah subhanahu ta'ala ya umarni a bugato, yana buƙatar dalili. Ina fata an gane, kuma ba su kawo wani dalili ko ƙwara da za a dogara da shi ba.
Na'am.
To Allah subhanahu wata'ala ya ce sai ka doki dutsen da sandarka, sai ruwa ya bubbugo. Shin sai da aka ce ya buga, sai da ya buga ruwan ya bubbugo, ko da aka ce ya buga bai buga ba sai ruwa ya bubbugo? Sai da ya buga. Saboda haka wannan ita ma dole sai an kaddara mata fa'ul fasiha. Ina fata an gane. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yana cewa kana nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ɗaya ne. Fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, sai Allah subhanahu wataala ya aiko annabawa suna masu bishara, suna masu gargaɗi. A'a, kana nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ɗaya, kuma fa ba'atha Allah, sai Allah ya aiko annaba. To dama idan al'umma suna cure, akwai buƙatar annabi? Suna kan tauhidi, ba buƙatar annabi. Ai sai sun rabe ne daga wannan curewar, sai a aiko annabi, sai ya mai sai haɗa su. Kenan akwai kaddarawa ana. Kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu, sai ka sa fakhtalafu a wajen, in ba haka ba ma'anar ba za ta tafi ba. Kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allah, wannan fa'udun fa'ul fasiha ce. Kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Mutane sun kasance al'umma ɗaya ne, sai suka rabu. Da suka rabu, sai Allah ya turo annaba don su haɗa su, su yi musu gargaɗi, su ce a ku dawo kan tauhidi. Ina fatan gane wannan matan da cikin misalai na fa'ul fasih. Haka ma maganan azumi da Allah yana cewa wa in kuntum marda aw ala safari fa iddatun min ayamin ukhra. Idan an ɗau azumi, idan kun kasance marasa lafiya ko kuma za ku yi tafiya, duk lokaci, duk wani wato wuri da ya amsa sunan tafiya. Misali yanzu in na je mahaƙar ƙasa, da nisa ko ba nisa?
Spanish.
A tafiya na yi ko unguwa na je?
Unguwa ka je?
To duk inda za ka je unguwa ba za ka yi ƙasar ba.
Na'am.
Duk inda za ka je unguwa ba za ka yi ƙasar. Ina ba ta gane. Idan mutum ya je dutse yaɗi ko shuwari ko kaza, ya ɗan fita gari ne ko ya yi tafiya, ya yi bulaguro?
A ya je unguwa ne wancan unguwa.
Ai unguwa je ko ba tsakani da Allah unguwa je. Wa za ka je dutse ka ce wallahi na malam kwana biyu ban ganka, wallahi na yi balaguro ne zuwa dutse? Ba wanda zai faɗa, ko ba haka ba? Amma duk wani gari da za ka yi tafiya a ce ina wani, a ce ya yi tafiya, to ya halatta kai ƙasar ya ɗan uwana. Allah ya maka sauƙi. A jirgin sama ka tafi, a jirgin ƙasa ka tafi, a keke ka tafi, a ƙafa ka tafi, inda ya amsa sunan ya yi balaguro, to ya amsa ta kusa. To sai Allah ce idan kun kasance akan balaguro, in kuntum marda, ko kuma kun kasance marasa lafiya ko kun yi balaguro, fa iddatun, to sai a rama. To daga kayi tafiya sai ka rama, ko sai ka sha sai ka rama?
Sai ka sha.
Sai ka sha sai ka rama. Ba kawai dan yau azumi ya kama amma na tashi da ciwon kai mai tsanani. Wa in kuntum marda, in kun kasance marasa lafiya, aw ala safarin, ko akan tafiya, fa iddatun, to sai ku rama. Shikenan daga na kasance mara lafiya sai ne ramuwa? A'a, idan na kasance mara lafiya sai na sha. In na sha to sai na rama.
To nan ma fa'ul fasiha ce. Saboda haka zaka ce wa in kuntum marda aw ala safari, wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa aftara, sai ya sha, to fa iddatu min ayamin ukhra, sai ka kaddara wannan, sai fa'ul fasiha ta aiki. Ina fata an gane. To wannan ma haka, fanfajarat min husnata asharata aina, kawai sai idaniyar ruwa guda 12 suka balbala daga ina? Daga wannan dutsen. To me ake nufi da fanfajarat? Sai suka balbala. Don wata aya ta ce mana mai fambajasat min husnata asharata aina. Ku ji uslubi na alqur'ani. Kadhalika nusarrifu alayati liqaumin yatafakkaruna, haka muke jujjuya ayoyin alqur'ani ga mutanen da suke tunani. Nan an ce fanfajarat, can kuma an ce fambajasat, kuma duk ma'anar su ɗaya. Amma malamai sun fitar da wani hukunci, sun fitar da wata ma'ana mai ƙarfi. Fanfajarat, infijar. In ka ji an ci infijar shine tartsatsin ruwan. Kawai sai a wannan dutsen gashi a gaba da ya buga, kawai sai idaniyar ruwa 12 suka yi tsalle. Ina fata an gane, shine ma'anar fanfajarat. Amma da Allah ya ce fambajasat, wato sai idaniyar ruwan ta fito tare da daidai sha. Wato ba duk abin da yake tsartuwa ne zaka iya shan sa a daɗin rai ba, ko ba haka ba? Yanzu kamar famfo, pipe ya fashe sai tsartuwa, shin mai sha zai ji daɗin sha? Ba zai ji daɗin sha. Tara bakinka za ka yi haka yana shigowa, ko ka yaya, ko hannunka za ka sa ya ringa ma taɓa bayan hannun, wato babu daɗin sha. Amma abin da ake nufi da al'imbijas shine haɗuwarsa a waje ɗaya, kamar ka zo ka tarar da wani ɗan rami ga ruwa nan tarzai ya yi kwance, shine imbijas. Fambajasat, sai ya taru daidai. To idan ka haɗo da waccan ma'ana ta suratul baqara da ma'anar ta cikin suratul a'raf ka haɗa, ruwa ne yake bubbuga da ƙarfi kuma ya taru. Ya kace dan Allah ba sai sha ba. To haka Allah ya banu Isra'ila ya haɗa musu wannan ni'imar biyu. Gashi da ƙarfi yana fita, ba kawai a tare lagwabgwab ba, gashi da ƙarfi yana fita inda ka san pipe, sannan kuma a tare a waje ɗaya yanda za su sha su ji daɗi domin su bauta wa Allah subhanahu wataala. Fanfajarat anan, fanbajasat a can, ka haɗa su guda biyu su baka sabuwar ma'anar da baka taɓa ji. Fanfajarat min husnata ashrata aina. To me ake nufi da idan duna 12? Wata ƙarin ni'imar ce. Kawai ba Allah subhanahu ta'ala ya fitar musu da ruwan ne ta waje ɗaya ba, yanda duk ko sun kai 70,000 za su zo su sha, ba haka Allah ya musu ba. Ƙabilar Banu Isra'ila guda 12 ce, sai Allah ya fitar da idanuwa 12 yanda kowace ƙabila za ta je ta samu waje ta zaɓa ta darji ta sha, kowace za ta samu idan ruwan da za ta sha. Ba zai kawo gaba ba, ba zai kawo wannan ya ce dan kai dan kabilar kaza ne kana danne ni ba, a wallahi wai dan wani ya ga ni ba dan kabilar su bane shine ya riga ni sha, ba wannan magana. Duk wanda ka gani naku ya naku ne, domin a ƙara haɗa kansu, domin Allah subhanahu ta'ala ya ƙara sa farin ciki a tare da su. Ina fata an gane. Allah ya musu wannan gata akan gata, gata akan gata, wai ruwan ma ba za a yi musu mai ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu ko ƙwaya uku, a'a sai a yi musu guda 12, yanda kowace al'umma qad alima kullu unasin mashrabahum. Shine gashi ma aya ta fassara, kowace al'umma ta san mashayarta. Allah subhanahu wataala ya ce me? Kulu washrabu min rizqillah, ku ci ku sha daga arzikin Allah. To tambaya anan, ku ci ku sha. Duk tun daga farkon ayar in muka karanto, maganar me ake? Maganar abin sha kaɗai ake. Wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi'asaka al-hajar fanfajarat min isnata ashrata ayna qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu. To ya za a ce kulu bayan ba a ambaci abin sha? Malamai suka ba da fassara biyu. Fassara ta farko shine kulu ɗin nan da aka ce ai ruwa ma za a iya ce masa akala. Ruwa ma mat'um ne. Saboda haka idan ka sha ruwa za a iya ce maka ma'anar ci. Ina fata an gane. Don ruwa yana yin maganin yunwa a wasu lokuta. Saboda haka ana iya kiran ruwa kulu washrab. Wannan ita ce ma'anar farko. Ma'ana ta biyu shine me? Kulu ɗin nan da aka ce ai an haɗo musu ne da mannuwar salwa. Ga ruwa an ba ku dama kuma kullum sai mannuwar salwa ta saukan muku. Shi ba buƙata a faɗe shi, tunda kullum sai Allah ya saukar musu da shi. Saboda haka ku sha abin shan nan, ku.
Ku ci mannuwar salwa, sai a haɗa muku biyu. Kulu washrabu min rizqillahi, fiwa daga arzikin Allah, wala ta'thaw fil ardi mufsidin, kada ku yi barna a bayan ƙasa kuna masu barna. Asa ya'su shi ma barna yake nufi, alfasad shi ma barna yake nufi. To amma mai bambanci tsakanin su? Malamai suka ce asa ya'su ifiyan ko asa ya'fi ifiyan ya fi girma. Kada ku dinga gingima gingiman barnannuka, kaman kashe kai, kaman fashi da makami, kamar fasadi, manya-manyan fasadi da sauransu, wa mufsidin, da kuma ƙananan fasadi. Kamar Allah yana cewa kada ku yi makaramar barna, kada ku yi babbar barna, amma ga abinci nan ku ci ku sha, kada ku yi almubazzaranci. Ina tana da cikin ƙananan barna, ko ba haka ba? Ko da yake in ta girma ta ma za ta zama girma, amma ba za ka haɗa almubazzarancin abinci da kuma kisan kai ba. To Allah yana haɗa su. Kada abincin da kuka ci da manuwar salwar da kuka sha ta sa ku dinga kisan kai, ta sa ku dinga kashe annabawa, kamar yadda za mu ji kashe annabawa ma suke yi. Banu Isra'ila suna cikin waɗanda suke kashe annaba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya hana su karamar barna, Allah subhanahu wataala ya hana su babbar barna. Me Allah ya ce?
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وكثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله، ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق، ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Arama da Allah ya saka da jazakallahu kullu khair. Allah subhanahu wataala bayan yayi shimfiɗan ni'ima, to kuma sai yake ba mu labarin mai biyo baya. Kun ji dai ni'ima ko? Sun sha, sun ji ishirwa, Allah subhanahu ta'ala bai ce a tona rijiya ba. Sun ji ishirwa, Allah bai ce ku tafi tafkin Nil ku je ku shawo ba. Allah bai sauka musu ruwan sama wanda za su yi ƙoƙari su samo ƙore, su samo matara, ko shan ruwan sama ai zai wahala. To Allah duk bai musu wannan ba, la rijiya wala ruwan tafki wala ruwan, sai Allah subhanahu ta'ala ya ce a bugi dutse kawai, duka ɗaya a dutse, Allah ya bubbuga musu da ruwa mai ƙarfi, mai taruwa, mai sanyi, mai daɗi. Sa'an nan ga manuwar salwa. To me ya biyo baya? Sai Allah ya ce wa if qultum ya Musa, ga manuwar salwa kuna ce, amma ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuna lokacin da kuka ce ya Musa, ya kai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahid, ba za mu iya haƙura da abinci ɗaya ba. Fad'u lana rabbaka, ka yi wa Ubangijinka addu'a, ka yi wa Ubangijinka addu'a, ka roƙan mana Ubangijinka, yukhrij lana mimma tunbitul ard, ya fitar mana daga abin da ƙasa take fitarwa. Shuka muke so mu marmarin noma muke. Haka ba suka ce ba, marmarin noma muke wallahi. Fad'u lana rabbaka, yi wa Ubangijinka addu'a, yukhrij lana mimma tunbitul ard, ya fitar mana daga abin da ƙasa take fitarwa, min baqaliha, daga dimanta, wa qissaiha, da gurjinta, wa fumiha, da alkamata. Amma malamai sun fi ƙarfafa fassarar da tafarnuwarta. Saboda haka ya ƴan uwa, mai ma'anar wa fumiha da tafarnuwarta, wa adasiha, da adas ɗinta, wanda ana ci sa da yawa daga ƙasashe. A nan ne ni ban san shi, amma a wasu ƙasashe ana cin adas sosai. Wa basaliha, da albasa, kowa ya san albasa ko? Ya ƴan uwa, wannan suke su ba sa san almanu wasarwa, saboda kullun iri ɗaya, kullun iri ɗaya, kullun shinkafa da nama, kullun kaza, kullun kaza, na gaji, na kusan duma, gurji, kabewa, a tafarnuwa mai wari, albasa mai wari, na fi son wannan.
In ji banu Isra'il. Qala ya Annabi Musa ce atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. Yanzu za ku canza abin da yake shine mafi ɗaukakar daraja da abin da yake mai ƙaramar daraja. Tastabdiluna alladhi huwa adna, za ku canza abin da yake ku kawo ku zaɓi abin da yake shine mafi ƙasƙantar daraja, ku bar abin da yake shine mafi ɗaukakar daraja. Ihbitu misran, sai ce ai wannan mai sauƙi ne, ku sauka zuwa ƙasar Misra. Fa inna lakum ma sa'altum, za ku samu abin da kuke tambaya. Ba ya buƙatar doguwar addu'a ko kaza, a ku tafi Misra, ƙasar noma ce, ina fatan gane, za ku samu abin da kuke so. Wa duribat alaihim dhilla, sai aka buga musu kaskanci, wal maskana da wulakanci, wa ba'u bi ghadabin min Allah, suka juya da fushi daga Allah subhanahu wataala, saboda ni'imar da ya musu amma suka ce ba ma so, ba ma yi. Zalika, wannan kaskanci da wulakanci da aka buga musu dalilansa shine bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, saboda suna kafircewa ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghairi al-haqq, kuma suna kashe annabawa ba tare da haƙƙi. Zalika, an musu haka ne bima asaw, saboda abin da suka kasance suna yi na sabo, wa kanu ya'taduna, da abin da suka kasance suna yi na ƙetare haddi. Wannan ita ma shine ayar a dunkule, ina fata an gane. To sai mun bi ta daki daki. Allah ya ce wa iz qultu, tuna lokacin da kuka ce, mun fassara wannan irin wannan a baya, cewa waɗanda suke gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Yahudawa su suka gaya wa Musa annabi irin haka, ba su suka gaya wa Annabi Musa wannan magana ba, amma Allah ya ce wa iz qultum, tuna lokacin da kuka ce, ku Yahudawa ko, sai aka fassara biyu, aka ce na farko da iyayensu ne suka faɗa, abin da kuma kakanka yayi ana iya jingina maka, ina fata an gane, abin da kakanka yayi za a iya cewa ai ko kuka yi kaza, wataƙila kuma tun kan haife ka danginka ne suka yi, sai a iya cewa kuka yi kaza. To su ma dangin banu Isra'ila su suka yi, saboda haka ake ce musu wa iz qultu, kakanninku ne suka yi, ina fata an gane. Fassara ta biyu kuma shine wa iz qultum, tuna lokacin da kuka ce, wato kakanninku sun faɗa, ubanninku da suna raye Annabi Musa yake raye shi ma irinsa suka faɗa, kuma da kuke rayuwa da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da kuna zamanin da ɗaya da Annabi Musa, irin wannan magana za ku yi. Ra'ayinku ya yi daidai, maganganunku da ayyukanku sun yi daidai, gashi kuna gaya wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam maganganu marasa kyau irin waɗanda kakanninku suka gaya wa Annabi Musa. Shi yasa ake musu wa iz qultum, tana lokacin da kuka faɗa ba kuka faɗa ba, amma ra'ayinku iri ɗaya ne. Shine ma'anan wa iz qultum. Ya Musa, ku ji irin wannan raini, ba su ce ya Nabi Allah, ba su ce ya Rasul Allah, ba su ce ya Kalim Allah, ya wanda Allah yake wazance, ya annaban Allah, ya Musa, gaya, ya kai Musa, saboda rashin kunya ta banu Isra'ila. Wa iz qultum ya Musa lan nasbira, lan, ba za mu taɓa yin haƙuri akan abu ɗaya ba, lan nasbira ala ta'amin wahid, ba za mu iya taɓa yin haƙuri akan me ba, abinci. Abinci ɗaya aka saukar musu ya ƴan uwa, abinci sama da ɗaya aka saukar musu, ga mannu, ga salwa, ga alma'u ko, ina ba ta an gane. Idan ma kace ban da ruwa, saboda ba koyaushe suke shan sa misali ba, to ai an saukar musu mannu da me, da salwa. To amma kuma Allah subhanahu ta'ala bai musu raddi ba, Allah subhanahu ta'ala bai ce ba ku yi daidai ba, malamai ba su ce ba su daidai ba. Ma'anar lan nasbir ala ta'amin wahid shine idan mutum yana cin abinci ɗaya kullum kullum, to ana iya cewa ta'am wahid. Ai wani kullum abincinsa shinkafa, shinkafa yake ci gaya, iya shinkafa yake ci, ya dafa ya sha farar shinkafa, ko yana haɗawa watakila da nama, ko watakila da kayan miya, kayan miyan nan miya a ciki, ga tattasai, ga kanumfari, ga masoro, ga ko, amma duk menene ta'amun me wahid. Tuwo ma kullum abincinsa tuwo ne, shi ya fi son tuwo akan komai, amma tuwon nan tuwo yake ci gaya, ina fata an gane. Saboda haka tuwon shine nassi, sauran kuma sharhi ne ko, shi yasa aka faɗe shi aka ce a faɗa. To saboda haka abin da nake cewa shine Allah subhanahu ta'ala ya ce mana banu Isra'ila suna cewa wato ba za su iya haƙura da abinci ɗaya ba, abin da suke nufi abinci nau'i ɗaya wanda kullum a tare yake zuwa shine almannu wassalwa.
Ce fad'u lana rabbaka, sai suka ƙara waccan rashin lafazi, ba su da lafazi, ba su da tausassan harshe. Ka yi wa Ubangijinka roƙo, ba su ce namu ba. Fad'u lana rabbana, fad'u lana Allah, fad'u lana Allahum, fad'u, ba su faɗa ka ba. Suka ce fad'u lana rabbaka, ba su ce fad'u lana rabb subhanahu wa ta'ala, sai su ce Ubangijinka. Banu Isra'ila kenan marasa kunya, kamar yadda suke ce idhab anta wa rabbuka faqatila, ka tafi kai da Ubangijinka ku yaki. Uzu billahi minash shaitanir rajim. Ka tafi kai da Ubangijinka ku yaki. Wannan shi ita ma tana daga cikin rashin kunya na Banu Isra'ila. Ba sa raunanawa game da Annabi Musa, haka ma ba sa raunanawa game da Allah subhanahu wata'ala. Allah ya tsare mu da halin Yahudawa. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard, daga abubuwan da ƙasa take tsirarwa, min baqaliha daga dimanta, wa qissaiha da kuma gurjinta, wa fumiha da tafarnuwarta, wa adasiha da adas ɗinta, wa basaliha da kuma albasarta. Ya ƴan uwa, waɗannan abubuwa guda biyar su suka fi abincin aljanna, su suka fi abinci da yake nama ne. Da a cikin akwai nama?
Babu.
Ya fi nama, ya fi zuma, ya fi manɗo zaƙi. Waɗannan abubuwan da ake saukan musu amma duk ba sa so, sun fi son waɗannan ƙasƙantaccen al'amura, ƙasƙantattun al'amura. Ina fata an gane. Qala, sai Annabi Musa ce, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair? Yanzu za ku canza abin da yake shine mafi girman daraja da abin da yake mafi ƙasƙantar daraja. To lafazin atastabdiluna ya fara ne, wato asalin kalmar akwai baki uku a ciki, shine ba'un da dalun da lamun. To su waɗannan kalmomi guda uku suna zuwa a jujjuya a Alƙur'ani kala uku. Akwai kamar nan tas istabdala, ina fata an gane, akwai tabaddala, akwai kuma baddala, akwai kuma abdala. Abdala sai ya zama fi'ili mudari'insa yubdilu, tabaddala mudari'i sai ya zama ya tabaddalu, baddala sai ya zama tabaddala, abdala kuma sai ya zama yubdilu.
Na'am. Na'am.
To waɗannan hudun idan sun zo a Alƙur'ani, bari na yi mana misali, wato suna nuna canja wani abu da wani abu. Jama'a kuna gani? Ga alli ga waya ko? Idan na ce baddala tabashirar jawwala, ya canza alli da waya. To idan baddala da abdala ya zo, na farkon ake janyewa sai a ɗauna biyan. Wato me aka canza? Na farkon ko? Na farkon ne ba a so, an canza shi da abin da yake mai mafi daraja. Ina ba ta an gane. Allah subhanahu wata'ala ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila salihan, ya aikata ayyuka na ƙwarai, fa ulaika, waɗannan yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. Yubaddilu Allah, wannan ma kamar yubaddilu ko istabdala yastabdilu, yubaddilu daga baddala ne ko? Su ne waɗanda Allah yake canza musu sayyi'atihim hasanatin. Ga kalmomi biyu sun zo a jere, sayyi'atihim mummunan aikin su, hasanatin da kyakkyawa. Dan haka wanne Allah ya canza? Sayyi'atihim hasanatin. Wanne aka canza? Sayyi'atihim aka canza ko? Sai aka kawo musu hasanatin, shine mafi wato sai Allah ya canza musu zunubin su ya zama lada, shine ma'ana. Sai Allah ya canza zunubin su, shine aka fara faɗa, wanda aka fara faɗa ake faɗa. Dan haka Allah ya canza zunubin su ya zama mai lada. Ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Allah ya canza zunubin su sai ya zama mai lada. Wannan fi'ili idan ba'un ta shige shi, to kuma upside down, na gaban ake ɗauka, a wato na farkon ake ɗauka a ture na gaban. Ina fata an gane. Na farkon ake ɗauka a yi mai a ture, wato la na ƙarshen ake ɗauka a bar mai na farkon. Allah subhanahu wata'ala ya ce cewa mai wato qala atastabdiluna allazi huwa adna billadhi huwa khair. Yanzu za ku zaɓi Na ku zaɓi wannan ku bar wancan.
Na'am.
Idan ba'un ta shiga, to na farkon ake zaɓa, sai a ture na me na ƙarshen.
Na'am.
Amma in ba'un bata shiga ba, to na ƙarshen ake ɗauka sai a ɗau na farkon. To yanzu Allah sai ya ce atastabdiluna alladhi huwa adna, za ku canza na ƙasa billadhi huwa khair da na sama. Wanne suka ɗauka?
Adana.
Na farkon suka ɗauka ko na biyun? Na farkon shine adna.
Na farko.
Dan haka su ƙasƙantacce suke so. Banu Isra'il ƙasƙantaccen suke so, gurji, duma, kayan suka bai wannan da abin da ya kama da su, albasa mai wari da tafarnuwa, abin da suke so kenan. Sai suka bar billadhi huwa khair da abin da yake shine mafi alheri. Ina fata an gane. Idan ba'un ta shige shi, na farko ake zaɓa. In ko ba'un bata shige shi ba, na farkon ake yarwa sai a ɗauna biyun, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wa idza baddalna ayatan makana ayat, idan muka canza wata aya a maimakon wata aya, ta farkon ake canzawa. Idan muka canza wata aya a maimakon wata aya, don Allah bai ce wa idza baddalna ayatan bi ayatin, da ya ce ayatan bi ayatin, ta biyun aka ɗauka, aka ɗau na farkon. Ina fata an gane. To amma idan ya akasa aka sa ba'un, to na farkon ake zaɓa sai a bar na biyun. Ina fata an gane. Da wannan misalan mutum zai gane cewa Allah subhanahu wata'ala a nan yana zargin banu Isra'il cewa sun zaɓi mafi ƙasƙantar daraja, sun bar mafi ɗaukakar daraja, sun bar almanu wasalwa, sun ɗauki mai alkabewa wal burji wal sauransu. Allah ce ihbitu Misr, to ku tafi Misra ma, fa inna lakum ma sa'altum, za ku samu abin da kuke. Sai malamai suke saɓani me ake nufi da Misra. Wasu malaman suka ce ita ce dai waccan ƙasar ta Misra ko Egypt. Ku tafi Egypt, garin Fir'auna, ko ku koma inda ku fito. Dan ba Allah subhanahu ta'ala ya tserar da su daga garin Fir'auna ba ne? Ina fata an gane. Aka ce su tafi ina? Baitul Maqdis. Yan sai suka ce su ba sa son almanu wasalwa wadda ta same su a hanya, ba sa so. Sai aka ce a to ku koma gidan jiya ma, ai za ku samu a can ma kuna noma, ku koma gidan jiya za ku samu. Wannan ita ce ma'ana ta farko, shine ihbitu misran, ku koma garin Misr. Ma'ana ta biyu shine ihbitu misran, ku koma kowane irin gari. Yanzu nan garin ma za a ce mai Misr. Ma'anan Misr shine birni. Kowanne gari ai ana samun wa'annan, ko ba kayan gabas ba ne ba, kamar ake cewa kayan gabas, ba kayan gabas ba ne ba, su gurji, duma, menene, alkama ko tafarnuwa da sauransu, ba kayan gabas ba ne ba, ba irin almanu wasalwa bace da ba za ku same ta ba sai a wani waje na musamman. Su haka wannan kayan gabas ne. Ihbitu misran, ku shiga kowane irin birni ma, fa inna lakum ma sa'alt, za ku samu abin da kuke tambaya. Da mufassara Misr da cewa ita ce Alqahira, a ita ce birnin da yanzu take babban birnin Alqahira, da mufassara shi da wancan gari guda ɗaya, da mufassara shi da ku shiga kowanne irin gari za ku samu, wanne ne ko faɗin ma'ana? Kowanne irin gari, ko ba haka ba? Saboda haka ku shiga kowanne irin gari za ku samu abin da kuke nema. Ku shiga sakwaya za ku samu, ku shiga dutse za ku samu, ku je ko ina inda an ruwa ke sauka za ku samu wannan abin da kuka tambaya. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa duribat alaihim dhillatu, tunda suka yi wannan takabburanci da girman kai sai aka buga musu kaskanci, wal maskana da wulakanci, wa ba'u bi ghadabin min Allah, suka juya da fushin Allah subhanahu wata'ala. So da haka wannan shine ƙarshen mai yin ta'addanci, ƙarshen mai yin zalunci shine Allah ya fushi da shi, Allah ya fushi da shi. Ina fata an gane. To saboda haka idan Allah ya maka ni'ima to ka gode wa wannan ni'ima. Ina fata an gane. Wata rana Imamu Malik ya fito a ƙofar gida yana zaune, sai ya ga wani yaro kyakkyawa mai alamar haske a zuciyarsa da fuskarsa. Ya zo ya gaishe shi a ƙofar gidansa, ya ce yaro ya sunan? Ya ce sunana Shafi'i. Ya gaya masa Muhammad bin Idris Shafi'i, sunana Muhammad bin Idris Shafi'i. Sai Imamu Malik yake ce masa gaskiya ina ganin haske na ilimi da tsoron Allah a fuskar, amma kada ka canza shi da barna. Ina fatan gane. Wannan shine abin da ya kamata mutum in Allah subhanahu wataala ya sako maka san karatu, san Jama'a, wai ba abin nan ake ba ne, turere ne a gidan fim? Kai kuma sai Allah ya ɗoro maka san gurin tafsiri. Wayanka ne da dabaraka? Allah subhanahu ta'ala shi yi zuciyar. To abin da ya kamata ka kama shi gam. Duk inda ka ji ana karatu, idan marartum bi riyadil jannati farta'u. Idan kuka tafi, in kuka ga yabanya ta aljanna, ku tsaya ku kiyo, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda ka ji karatu, ka tsaya ka ji. Idan ma ka san me ake cewa, ka ma karantar da shi shekara da shekaru, to wannan ibada kai. Ina fata an gane, zama kake na ibada, zama kake na riyadul janna, zama kake na dausayin aljanna, na yabanya ta aljanna, kana ta yin kiwo, kana ta yin kiwo, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in Allah ya turo maka wani san karatu, wani haske, wata ganewa, to ka kama ta da ƙarfi, kuma kai ta addu'a: rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ya Allah, kada ka juyar da zuciyata bayan ka shirye ni. Ina fata an gane. To haka banu Isra'ila abin da ya kamata su bayan sun ga walittaka kala kala, walittaka kala kala tana ta sauka, a saukan musu da ruwa, a saukan musu da mannu, a saukan musu da salwa, a gafarta musu zunubansu, a yi musu girgije, a yi musu kai inuwa da girgije, a yi musu dai abubuwa na walittaka wanda ba a taɓa wata al'umma ba. Me ya kamata su yi? Su gode wa Allah, su ci gaba da bauta masa. Amma sai suka yi wannan izgilin: ba ma san abin da Allah ya sauka mana, mun fi son kaza kaza. Allah sai buga masa kaskanci har zuwa tashin alƙiyama. Sa'an nan kuma ya buga musu wulakanci, suka juya kuma da fushin Allah subhanahu wataala. Zalika, an musu haka ne, bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah, saboda sun kasance suna yin kafirci da ayoyin Allah, suna kafircewa da ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq, kuma suna kashe annabawa ba tare da haƙƙi. Ina fatan gane, annabi bai komai ba, annabi bai kashe rai ba, za su kashe shi. Ina fatan gane. To wannan shine yana daga cikin mafi muni daga cikin halayen banu Isra'il. Wasu malaman ya'yan uwa suna ganin cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma kashe shi aka. Domin da zai mutu yana cewa na Aisha, aban nan da ba Yahudiya ta bani na ci, ina ji yana taso, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Labarin da wata Bayahudiya ta sako guba a cikin abinci, ta sako guba a cikin abinci. Manzon sallallahu alaihi wasallama kafin ya ci sai wani sahabinsa ya ci. Ina fata an gane. Nan take ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya fara ci sai ya tofar da abinci. Dan wanda ya danta, dan wanda ya danta shine a ƙarshen rayuwarsa sallallahu alaihi wasallama yake cewa ina ji yana taso. Ina fatan gane. Saboda haka wasu na ganin Yahudawa su suka kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala kulli hal, Yahudawa in su suka kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ma ba su ba ne ba, sun shahara da kashe annabi. Su suka kashe annabi wa Yahya, su suka kashe annabi Zakariya. Ina fatan gane. A annabi Yahya nake so ne. Su suka kashe annabi Yahya, suka kashe har lahira. Su suka yi ƙoƙarin kashewa annabi Isa, ba dan Allah ya canza kamanninsa da wani suka soke wannan wani ba, da annabi wa za su soke? Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Saboda haka Yahudu tuba babu. Yahudu sun kai ƙarshe wajen kafirci. Allah yana gaya mana wannan ne domin mu nisance su. Zalika ma asaw, wannan an yi musu haka ne, an buga musu wulakanci da kaskanci saboda abin da suka kasance suna yi na barna, wa kanu ya'taduna, da abin da suka yi na ƙetare gona da iyaka. Abin da muka faɗa daidai, Allah Ubangiji ya ba mu ladansa. Abin da muka ji, Allah ya ba mu ikon bin. Abin da muka kuskure, Allah ya gafarta mana.